Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dukan godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Salati da gaisuwa da jinjina su tabbata ga annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa. ‘Yan uwa masu daraja, hutubarmu ta wannan sati tana magana ne akan zaburar da al'umma wajen ƙara himma da zage dantse wajen neman ilimin addinin Musulunci. Idan muka ce ilimi, kalma ne mai faɗi, to kada wani ya ɗauka cewa muna nufin ilimin neman duniya. A'a, ilimin Alƙur'ani da ilimin sanin sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da zai baka mamaki, za ka ga da iyaye da yara galibi an fi raja'a akan neman duniya. Ɗanka ya ɗan taso, sai ka ji tun yana ƙarami kana kwaɗaitar da shi, ai ina so ka zama likita, ko ina so ka zamanto matuƙin jirgin sama, ko ina so ka zanto mai ilimin kwamfuta, ko wani abu makamancin haka. Wannan ba laifi ba ne ba. Babu laifi a kwaɗaitar da yaro ya samu duniya, amma farkon abin da ake ɗora shi a kai shine ya samu ilimin addininsa, ilimin tauhidi. Iyaye an rena ilimin addini. Za a kai yaro makaranta na boko, wataƙila ma a hannun waɗanda ba musulmai ba, wajen arna, ya wuni a hannunsu tun daga safe har ƙarfe 3 ko wani abu. Kafin a dawo da shi gida ƙarfe awa 1, awa 2, ƙila ƙarfe 4:30 ya yi, sai a kai shi islamiyya ko inda aka yi inda zai koyi ilimin lahira, ilimin sanin Allah subhanahu wa ta'ala, sai a kai shi minti 30 ko awa 1, shi kenan a ce ai ɗana yana boko kuma yana islamiyya. Ka cuci ɗanka, bawan Allah. Baka riƙe amanan da Allah ta'ala ya danƙa maka ba. Baka sauke wajibin da Allah ta'ala ya ɗora maka ba. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ta'ala da ya baka amanar ɗa, manzo Allah sai ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku makiyaya ne, kuma kowa za a tambaye shi akan kiwon da Allah ta'ala ya danƙa a tafin hannunsa. Daga ciki akwai 'ya'ya da Allah ta'ala ya baka. Su nemi ilimin zamani, amma su fara neman ilimin addini, kuma su a fifita lokaci, ba wa ilimin addini lokaci. Ilimin addini shi ya kamata a wuni, a kwana, a yi dare, a kowane lokaci ana neman sa. Sannan a haɗa kuma da ilimin zamani. Amma ka kai ɗanka ya wuni a hannun arniya ko arne, ya cinye lokacin, ya gaji, ya dawo kuma a lokacin ne kuke so ya koyi a cikin awa 1 ko awa 1 da rabi, a lokacin kuke so ya koyi ilimin Qur'ani, ya san addini, ya san waye Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuskure ne. Allah ta'ala ya halicce mu ne don mu bauta masa. Allah ya ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci aljan ba da mutum sai dan su bauta mini. To bautan nan kuma baya yiwuwa sai da ilimi. Babu wani gaɓa na addinin Musulunci da ake yin shi da jahilci, sai da ilimi. Sai da ilimi. Idan ka yi watsi da ilimi, sai ka shekara da dama kana bautan Allah, wallahi zai yi wahala a karɓi wannan ibada. Saboda ba a yi shi sai da ilimi. Da ilimi ake bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, da ilimi kuma ake sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. Wajibi. Kana nufin iliminka na boko ne? Kana iliminka na zamani ne? A'a, ilimin wannan addini. Ka iya Ƙur'ani. Abun kunya ne ka shekara 20, 30 a doron duniya baka iya karanta Fatiha ba. Da dama daga cikin mutane a yau, da za ka titsiye shi ya karanta maka Fatiha daidai, to sai an samu matsala. Balle kuma a shiga cikin surori. Shi dai ya tashi ya ga ana sallah, don haka zai zo ya karanta yadda ya ga dama. Manzo sallallahu alaihi wasallam, "La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab." Wallahi ya ɓata lokacinsa, duk wanda ya sallah bai karanta Fatiha daidai ba, ba shi da sallah. Inda aka shekara 30, 50, 100 kana bautawa Allah, kana karanta Fatiha, amma bisa kuskure, baka da wannan sallar. Saboda haka lokaci bai ƙure ba. Ɗan shekara 70 ne, ɗan shekara 80 ne, saurayi ɗan shekara 20, 30, lalle mu koma makaranta mu fahimci wannan addini. Mu iya karatun Alƙur'ani.
Abin kunya ne a ce baka iya karanta Alƙur'ani ba. Ka iya daidai yadda duk yadda Balarabe ya ji ya san yarensa kake, kuma ya fahimci ma'anar abin da kake karanta. Wannan shine karanta Alƙur'ani. Ba ce sai ka nace ka koyi, ka yi zurfi a ilimin tajwidi da makharijul huruf da sifat, wannan ba daga baya yake zuwa. Amma zanto karatunka daidai yake, inda Balarabe jahili wanda bai taɓa karanta Alƙur'ani ba zai ji kana karatu, zai san wannan yarensa kake, kuma daidai kake karantawa. Kalmomin daidai suke fitowa. Wasalin daidai kake karantawa. Ƙalubale ne ga kowane musulmi. Manzo Allah ya ƙalubalanci kowa kuma ya wajabta wa kowa neman ilimi na wannan addini, wajibi ne akan kowane musulmi. Amma ka duba yadda muke yanzu 'ya'yayenmu, yadda muka bar tarbiyyarsu. Yaro ya ɗan ƙanƙani, wani ma yana firamare an sai masa Android phones, amma waya babba, an saya masa palm top, an saya masa menene, ya ta duddubawa, ya ta ɓata lokacin shi, amma bai je ya koyi karatun Alƙur'ani ba. Balle ya karanta sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimce su. Kuma wa'annan su ne gobe su zanto shugabannin al'umma. Ubangiji ya girmama ilimi da ma'abota ilimi. Babu abin da Ubangiji yake ɗaga darajar bawa da shi kamar tauhidi. Idan bawa na tauhidi, to Allah da zai zancen tauhidi sai yake cewa fa'alam, fa'alam, yake gaya manzonsa, ya kai wannan manzo, nemi ilimi ka sani annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah wastaghfir li dhanbi. Ka nemi ilimin sanin waye Allah, ka nemi ilimin tauhidi. A Qur'ani ake samun wannan ilimin, a sunnan manzon Allah ake samun wannan ilimin. Fa'alam umarni ne, maza maza nemi ilimi na sanin Allah, na sanin tauhidi. Annahu la ilaha illallah, lalle Allah shi kaɗai yake tilo, ba shi abokin tarayya. Wastaghfir li dhanbik, sannan ka nemi gafaran zunubanka. Malamai suke cewa sai Allah ya fara da nuna neman ilimi kafin aiki, neman ilimi kafin ka yi aiki. Ba a aiki da babu ilimi. Wastaghfir li dhanbika, sai istighfari, neman gafaran Allah, kaga aiki ne, sai ya zo bayan an ce ka nemi ilimi. Walil mu'minin, ka nema wa al'ummar mu'minai, al'ummar ka mu'minai da mu'minai maza da matansu, wato ainihin gafara. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Allah ta'ala ya san kai komonku dare dare da rana. Duk Allah ta'ala ya da wannan cikakken ilimi din. Allah ya ɗaukaka ma'abota ilimi, da ya tashi bayanin tauhidinsa sai ce shahidallahu annahu la ilaha illahu, lalle Ubangiji ya shaida wa karan kansa cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, mala'iku sun shaida, wa ulul ilmi, haka ma ma'abota ilimi sun shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ma'abota ilimi su ne magada annabawa. A irin zamani da muke a yau babu wahayi, babu wanda ya ce ana masa wahayi. To amma ina za a koma ina aka samu matsala? Fas'alu ahlad dhikri in kuntum la ta'lamun. Duk lokacin da wani abu ya shige muku duhu, ku koma wajen ma'abota ilimi, ku koma wajen malamai, ku yi fatawa a wajensu, ku tambaye su, su karantar da ku wannan addini, su karantar da ku tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, su karantar da ku sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sun ke cewa al-ulama warathatul anbiya. Kaga malamai, kaga ma'abota ilimi su ne magada annabawa, su ne suke wakilai a kan abin da annabawa suka bari na wannan addini na tauhidi. Su ne wakilai, su ne masu ayyukan annabawa. Innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman. Annabawa ba su bar gado wa al'ummansu na dukiya ba. Babu annabin da ya bar wa al'ummarsa dukiya. Abin da suka bar musu, wa innama warathul ilm, sun bar wa al'ummarsu ilimi. Kowa ya je naji da ilimi. Ka koyi larabci. Kuskure ne kana musulmi baka iya larabci ba. Kuskure ne babba. Babu nassi guda ɗaya da ya sauka da wani yare in ba larabci ba. Dan me yasa ka ce baka iya larabci ba? Za ka je Saudiya, ka je Makka, ka ga mutane. Na farko dai shi ba zai iya karanta ba. Na biyu ba zai iya communicating ɗan kalmomi biyu, gaisawa, a'a, ɗan yi bayanin bukatunsa duk ba zai iya ba.
Sai ya je wajen Balarabe, ana haka, ana haka ma ana faɗa, ko duk bayani ake za a sayi kaya. Wannan kuskure ne, wannan aibi ne. Dole ka koyi Larabci. Lokaci bai ƙure ba, sa darasi, in ɗanka ne ya iya ya koya maka, in malamin anguwanku ne ya koya maka, in a masallacin anguwanku ake karantarwa ka koya. Domin da ilimin Larabci ake fahimtar Alƙur'ani, da ilimin Larabci ake fahimtar sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda annabawa suka bar wa al'ummar su al'ilm, sun bar musu ilimi. In ji Manzon Allah ce, faman akhadahu akhadha bi hazzin wafir. Duk wanda ya yi riƙo da ilimi lalle ya samu babban gado, gadon da Manzon Allah ya bari ko gadon da manzanni suka bar wa al'ummarsu. Idan ka nemi ilimi to ka ɗebi babban rabonka. Abin nufi a nan, ai kowa aka bar masa gado yana so ya samu babban rabo. To babban rabon na annabawa da suka bar wa al'ummar shine ilimi. Nemi ilimi ka samu babban rabo, baka da matsala. Allah ta'ala ya umarci Manzon Allah ya nemi ƙari, ya nemi ƙarin ilimi. Ma'ana ya riƙa roƙon Allah ya ba shi ilimi mai yawa. Da haka malamai suke cewa a duk duniya babu abin da Ubangiji ya yi wa bayi mai daraja irin ilimi, domin shi ne abin da aka ce wa Manzon Allah ya nemi ƙarinsa. Babu wani abin da aka ce wa Manzon Allah je ka nemi yawan ƙarinsa ko yawansa. Allah ta'ala ya ce Alƙur'ani, wa qul rabbi zidni ilma, ka ce Ubangiji ya ƙara maka tarin ilimi. Ran kowa ya dage. Za ka samu muna ba da lokaci mai yawa wajen neman duniya, wajen sana'a, wajen wane ne. Amma da za a sa darasi a masallacin nan, ana idar da sallah, sai kowa fa wannan ya fita nan, wannan ya fita nan, babu wanda zai zauna ya ce a'a, wannan ai ilimi ake karanta, bari in zauna ni ma in koya. Idan malami bai zo ba, daɗi ake ji, a yau ba darasi, shikenan malami bai zo. Masu ƙoƙarin ma kenan. Wanda su da ƙoƙari an ba su da lokacin da su zauna su koya. Malami yana koya maka tsarki, yana koya maka alwala, yana koya maka sallah, yana koya maka rabon gado, yana koya maka wanke gawa. Da daman mu yanzu da za a baka gawa ba ka iya wankewa. Za a ce a je a nemo malam wane. Me yasa kana musulmi ba ka iya wanke gawa ba? Da daman mu da wani abu na addini zai faru sai ga mutum bai sani ba. Ya ce a bari a kira malam wane. Ba laifi ba ne a kira wane, amma in ka kira shi yau, gobe ya zanto kai za ka ba da wannan fatawan. Nemi ilimin wannan fatawan da ka nema jiya mana kai ma, ya zanto ka tsallake wannan kuma sai wani na gaba. Da haka da wani abu ya kai ilimi daraja, na shi za a ce wa Manzon Allah nemi ƙarinsa. Amma da yake babu abin da ya kai ilimi daraja, naka Allah ce wa qul rabbi zidni ilma. Ya kai wannan manzo, ka riƙa cewa ya Ubangiji ƙara mini ilimi. Kai ma kuma haka za ka iya cewa Allah ƙara min ilimi, Allah ya bani ilimi. Amma ana neman ilimi da dagewa, da jajircewa, da yi yau da kullum ba yankewa, sai wata ran ka wayi gari ka zama kana da ilimi. Amma ka zo yau, gobe ka yi fashi, jibi an daina ganin ka, shikenan, to ba za ka taɓa tara ilimi ba. Kuma idan muka ce ilimi, muka ce muna nuni ne ga ilimin addini, shi muke magana a wannan. Ilimin ka na zamani, je ka yi PhD ka, je ka zama professor, je ka yi waye waye. Amma ka sani, idan ilimin ka na duniya ne, wallahi ba professor ka zama ba. Ko da ka zama emeritus professor, shine ƙarshen ƙololuwar professor ko, in ka zama wannan har yanzu kai baƙin jahili ne, tantiri, in dai baka da ilimin addini. Ka zama professor ilimin zamani, ka haɗa dukkan ilimin duniyan nan ka riƙe, amma baka iya Fatiha ba, baka iya Qur'ani ba, baka san hadisan Manzon Allah ba, baka san wa'annan ba, sunanka illiterate, sunanka baƙin jahili. Saboda haka ƙalubale ne duk wanda bai iya addini ba ya koma makaranta ya je ya ci gaba da koya. Amma yanzu sai ga malami ya haddace Alƙur'ani, ya haddace hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya iya duka. Amma da za a zo wani taro a ce ba za a kira shi ba, ai wannan illiterate ne saboda bai iya Turanci ba, ca Allah ku aje shi a gefe. Ya fa iya Qur'ani, ya iya sunnan Manzon Allah, ya iya kuma ƙila wanda suke taron nan musulmai ne ƴan uwansa, amma a ce wannan jahilai ne, ku aje su a gefe. Saboda me yasa bai iya sentence biyu uku a cikin Turanci ba? Ku ne jahilai wallahi. Wanda ba su da ilimi, ai wannan malami da kuka raina shi ne malamin ku, jahilai ne. Ba ku je kun nemi ilimin addini ba. Ba kuma mu muka ce muku jahilai ba, Allah ne ya ce muku jahilai, har ma Allah ya kira ku makafi.
Wanda ya ƙi neman ilimin addini makaho ne da nassin Alƙur'ani. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma. Ce yanzu wanda ya yarda ya je koyi ilimi, ya san Alƙur'ani, ya san sunnan manzon Allah, ya san gaskiya, za a ce za a iya haɗa shi da kuma wanda ke makaho, wanda ba shi da wannan ilimi? Za a daidaita su? A'a, ba za su daidaitu ba wallahi. Wanda ba shi da ilimi makaho ne, bai ba shi da laisa ala basiratan, la yamshi ala basiratan. Abu na gaba daga cikin falalar ilimi, Allah ta'ala ya ɗaukaka mai ilimi a duk inda yake. Allah ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum, wa'anda suka yi imani a cikin ku Allah ya ɗaukaka darajar su, wallazina utul ilma darajat. Haka kuma wanda suke da ilimi zaka samu a koda yaushe Allah yana ba su daraja. Dan malami ya kama kansa, ya tsaya ya bi Allah subhanahu wa ta'ala, ya bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da yaushe yana cikin ɗaukaka, yana cikin daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alƙawari da mai neman ilimi na addini, alƙawarin shiga aljanna. Yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Duk wanda ya nace yake zuwa neman ilimi yau da gobe jibi, Allah ta'ala ya sauƙaƙa masa hanyar shiga aljanna. Saboda ya iya addini, ya san waye Allah, ya san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga abin. Jahilci ba ƙaramin ciwo ba ne ba, musamman jahilcin addini. Duk ruɗani da kake gani a nan a wannan zamani da ake gani, ruɗani da kake gani, babu abin da ya haifar da shi sai jahilci, jahiltar addini. Boko Haram ya haifar da shi? Jahiltar addini. Banditry ya haifar da shi? Jahiltar addini. Wane ne wane ne, duk wani tsiya za ka samu, wannan 'yan faida da waye da kuke gani ana saɓa wa Allah, ana saɓa wa manzon Allah, duk babu abin da ya jahiltar addini. Saboda haka malamai su zage dantse, kada su gajiya, su ci gaba da karantar da al'umma. Al'umma kuma ta dage ta yi ƙoƙari ta fahimci addini. Na biyar, ilimi alherinsa baya yankewa. Kana raye ko bayan ka bar duniya, ilimi alherinsa zai ta tafiya, kai ta samun ladansa ko da kana cikin kabarinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana iza mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalathatin. Duk wani adam kana mutuwa, to duk wani hanyar lada ya tike kenan, ya yanke. Ba wani lada da zai zo gare ka sai ta hanya guda uku. Illa min sadaqatin jariya, sai dai wani wanda yayi sadaka mai gudana. Misali wanda ya gina wannan masallaci, ko wani wanda ya gina makarantar addini ana karatu, ko dai wani abu nan. Na biyu sai ce aw ilmun yuntafa'u bihi, ko a ce ka karantar da al'umma wani ilimi kuma suna amfana da wannan ilimin. Da haka kullum ake ba mutane shawara, kullum yi ƙoƙari ya zanto kai ta koya wa ɗanka suratul Fatiha, kai koya wa ɗanka 'yan surori da zai riƙa sallah da su. Misali yau ka haifi ɗanka ɗan shekara 3, ka koya masa Fatiha, sai Allah ya ba shi shekara 90 ko 100, kullum ya karanta kana da lada. Kaga ilmun yuntafa'u bihi, ka karantar da wani ilimi da ake ta amfana da shi. Misali irin wannan darasi da malamai suke yi a masallatai, a unguwoyi, a ina ina, suna karantar da al'umma suna fahimta. Duk abin da wani ya fahimta kuma ya aiki da shi yana da ladansa, kuma kai da karantar da shi kana da ladan shi. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ka bar ɗa managarci na kirki, a irin iskan yara ba, ba ka bar wa al'umma tsatsa ko datti ba, ka bar musu ɗa na kirki wanda zai zanto mai alfanu ga al'ummarsa. Wannan shi ma in yana maka addu'a za ka samu alkhairi, za ka samu lada ko kana kabarinka. Abu na ƙarshe, sai wanda Allah yake nufinsa da alkhairi shi ne yake koyan ilimi. Idan Allah baya son ka da alkhairi sai ya bar ka je ka ta ɓata lokacinka a shekaru da dama ka da ka neman rayuwa da duniya kawai. Amma Allah ya nufin ka da alkhairi, za ka kana tunanin ya zan koyi addini na. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Ubangiji ke son sa da alkhairi zai fahimtar da shi addini, zai ba shi iko ya nemi ilimin addini. Ya daga cikin addu'o'in manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam kowane safiya manzon Allah ya ce Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Ya Ubangiji, ina roƙonka ilimi mai amfanarwa. Kai ma malami kar ka tara ilimi ko ba ka karantarwa, tara ko karantar da al'umma.
Duk inda ba daidai ba ka yi magana, dan me yasa ake ba daidai ba. Ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, duk lokacin da kaga abu mai kyau ka zaburar a yi shi, mara kyau ka tsawatar kada a yi shi. Wa rizqan tayyiba, mai arziki mai albarka, mai arzikin da zai kai ka ga halaka ba, arziki mai albarka. Wa amalan mutaqabbala, sannan kuma aiki karɓaɓɓe, aiki wanda za a karɓa, wanda babu riya a ciki, aka yi shi da ikhlasi, babu bid'a a ciki, an yi shi bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya ɗaga mana hannu, abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ta'ala ya gafarta mana. Lalle kowa ya zage dantse ya nemi ilimi na addini, nemi ilimi na addini.